Allah ka raba mu da neman alfarma a wajen ƙananan
Ko Pi ya fashe ko 'yan Pi su fashe. Sai a ce kawai wani ya buɗe ma da number ka.
Turƙa shi. Bayan sukar da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa yau masu mining Pi, wanda wani rahoto ya bayyana cewa sun yi bincike sun gano cewa shi ma Naziru Sarkin Waƙa yana mining Pi ɗin kuma yake sukar su. A yanzu ya sake martani da cewa shi baya wannan harkar, kamar yadda za ku kalli cikakken rahotannin a nan gaba. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin satin da ya gabata ne aka tattauna batu akan mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, wanda ya wallafa wata bidiyon sa a shafinsa na TikTok yana mai sukar masu mining Pi. Lamarin da ya janyo cece-kuce sosai ya sa wasu da dama daga cikin masu harkar suke suka da ya masa raddi akan abin da ya faɗa musu. Sai da wani sabon jawabi da muka samu daga shafin mai magana da Datti Assalafy ya bayyana cewa rufe bakin tsanya, mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kushe Pi Network. Bincike ya gano cewa Naziru Sarkin Waƙa ƙasar gun mai yin Pi Network ne. Duba lambobin wayoyinsa guda biyu yana mining Pi da su. Daga cikin bayanin Datti Assalafy ya fara da cewa ga binciken da shafin gonar Pi Network suka gudanar a kan Naziru Sarkin Waƙa, yadda muka yi binciken ƙwaƙwaf har muka gano cewa Naziru Sarkin Waƙa yana ɗaya daga cikin masu mining Pi. Abu na farko, mun nemi lambar wayarsa inda muka bincike ta Truecaller, wanda muka tabbatar da cewa lambarsa ce. Abu na biyu, mun yi amfani da lambar ƙarƙashin application na Pi sashen security, wato security cycle, inda ta tabbatar mana da cewa Naziru Sarkin Waƙa na ɗaya daga cikin masu mining Pi. Sai dai Naziru Sarkin Waƙa ya ƙaryata wannan batu yadda ya bayyana cewa shi bai san ma yadda ake mining Pi ba, sai dai ya san kalmar mining a turanci. Kamar yadda za ku kalli cikakken bidiyon a ƙarshen wannan bayanin namu. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon nasa, za mu so idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon da Naziru Sarkin Waƙa ya ƙaryata wannan batu, sai ku kalla.
Assalamu alaikum. Barkanmu da dare. Ya gida? Ɗazu an mun waya an ce an ga number ta wai ina ko a Pi ko ina mining. Ni ban san mining ɗin kawai na san meaning ɗin shi, amma ban san meye ma'anar Pi ɗin ba. To ni ba na Pi. Su kuma masu yin Pi ina musu fatan alheri. Waye ya ce wani abu? Ni yanzu abu biyun nan ina jira in gansu ne da wurwuri in Allah ya amince sun wuce amma daina maganarsu. Wannan zaɓen da ake ciki, hayaniyar siyasa na ina so in ga yau har an gama zaɓe an rantsar da shugaba da shugabanni. Na biyun abin da nake jira, fashewar Pi ko fashewar 'yan Pi, dole ɗaya za ta faru. Ko Pi ya fashe ko 'yan Pi su fashe. Ka zo kallon ka ce wai ka ga number ta, ni nan da gani ko yadda application ɗin Pi yake, wallahi wallahi ni ban taɓa gani in ga ya yake shiga. Ban sani. In kuma mutum ya gani ya faɗa min nawa ne da ni. In dai ya faɗan duk ɗaya tukwicin 100,000. In ka gano 100 ka kana da miliyan 10. Fara da bayar da Pi da Allah, ana hira ce da asa. Mu ba wai kushe Pi ɗin nan ne ba, hira fa ne muku na ba ku labari. Kawai kuma ba ca aka yi a'a, mu abin da muke magani, mutanenmu sun daɗe fa suna ta abin nan, wannan harkar coins coins. Har yanzu still a dake suke, wuta suke karɓa. To abin yana jawo mutane zaman banza ne kawai, mutum ya zauna shi bai je ya sana'a ba, bai ba ciwon ido ya ta kama shi kullum idonsa yana kan waya yana dube dube. Eh, kullum muna yi muku fatan alheri. Ma ni ba na mining ɗin Pi. Shi Pi bai da security ne, abin da ake tunanin ka ɓoye trillion ko billions, eh, sai a ce kawai wani ya buɗe ma da number ka. Yanzu wani zai ɗau BBN ɗin, BPN ne ko BBN ne? Wannan code ɗin da ake buɗe a VBN ne ko? Eh na baba. Zai ɗauka ya je ya buɗe ma account. A'a, ba wannan magana. Kai. Pi, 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 Pi. Allah ya raba mu da fashewa 'yan Pi. Allah ya sa Pi ɗin nan ya fashe. Ni ina so ya fashe, in ya fashe dai kowa ya sani. In zai sai kayana ya zo min da uwar kuɗi. Ni ba na son wani Pi.
In Pi ya zama miliyan 300 ukun nan, to a zo min da kuɗi in za a sai kayana. Ka canjar da Pi ɗin ka kawo kuɗi. Ba na son wani gaibu.
Idan kana cikin masu mining ɗin Pi Network ko ma baka cikin su, wannan shawara ce da ya kamata a ce ka tsaya ka ɗan saurare ta. Gaskiya insha Allah za ta yi maka amfani. Daga ƙarshe in ka ji ba za ta yi maka amfani ba, sai ka abin nan ɗin bidiyon gaba ɗaya. Shawara nake so na basuwa a nan shine, a maganar gaskiya, wato akwai masu musu akan Pi Network da waɗanda suka yarda. Matsalar inda take faruwa a nan shine, wato yanzu labari ya same ni kuma na gani ni ga nauniki, da yawa daga cikin waɗanda ba sa mining ɗin nan suna cewa ƙarya ce, a gefe suna nan suna mining. To ba shi nake so na kawo ba. Babban abin da ke faruwa a yanzu shine wasu na nan waɗanda suke matasan masu kuɗi da waɗanda ma suna da kuɗin, masha Allah sosai, Allah ya wadata su, a fakaici suna laɓewa suna sayan wannan coins ɗin, ko in ce tokens ɗin nan wato na coins ɗin da mutane suka yi mining. Wani babban abin ban haushi a nan shine su waɗanda suka yi mining, wani ya shekara 3 yana mining, amma saboda talauci kai tsaye sai shi ɗoki, ko kuma in ce saboda buƙata sai ya ɗoka ya sai suwa. Abin da baka yi mining da kuɗi ba, ma'ana baka kashe kuɗi ba, wayar ka ce, kuma wayannan idan ka san kana yin WhatsApp haka kake yin ta, wannan TikTok da kake yi ko kuma YouTube haka kake shiga kana kallon bidiyoyi, wanda gaba ɗaya bidiyo ɗaya na YouTube mai minti 1 insha Allah ya fi kai mining ɗin Pi na tsawon kwana 30, kwana 30, saboda within 3 seconds in ka shiga ka taɓa wurin nan ka fito, ko ka kashe datan ka ko ka kashe waya, zai ci gaba da mining. Kaga a shi kenan baya cin data gaba ɗaya. Datar da zai ci bai ta wuce 1 MB ba in har za mu yi wato a measuring kan mu dan auna haka misali. To a taƙaice abin da nake so na ce a nan, wallahi ya faru, tabbas haka abin ke faruwa. Suna nan suna sayan Pi wurin bayan Allah waɗanda suka jima suna mining. To kai mai saisuwa ya kamata a ce kayi nazari, kayi hankali. Bayan Allah nan me yasa suke sayan abin nan? Sun fahimci cewa al'amarin nan ya tashi daga zama wasa. Ni bana cikin masu kawo hauka na cewa wai zai zama wato $314,000. Ni ba zan kawo wannan ɗumin ba. Amma abin da yake so dai, value ɗinsa, darajarsa da ake so shi ɗin, wai anya bai fara daraja ba ko? Kai da kake ganin hauka ce, baka tunanin cewa ba ka kashe ko sisin kwabo kamin ka yi shi? Abun nan ba a kashe ko sisin kwabo. Abun nan ba caca ce ba. Duk da yake na ga wasu a comment wasu sai ka ji ya ce caca. A'udhu billahi. Ka kusan ta'arifin caca? Yana da kyau ka koma makaranta ka san ta'arifin caca. Wannan abun inda caca ne to da WhatsApp ya shi zama caca. Bal ma ba shi ba, akwai ma wasu daga cikin malamai na musulunci da har yanzu nan suna kan fatawa na cewa ya halatta. Suna nan a cikin bidiyoyi na, idan har ka duba za ka gane su. Na ɗora su ne saboda wasu da ke yawan tambayoyi da wasu da still suke musu. Kuma babban abin bahaushe, still bayan wani malami ya yi magana, wai sai ka ji wani ya ce a'a, malamai sun daina wa'azi sun dawo magana akan caca, wani ya ce sun dawo akan magana akan cryptocurrency da sauransu. Yan uwa, ya kamata mu yi wa kanmu nasiha. Ba wani abu da ya zo a wannan doro na duniya face sai malamai sun zauna sun yi mishi ma'auni, kuma sai an samu wasu sun ce halat, wasu sun ce haram, in dai abin nan sabo ne. Amma idan suka auna suka gani suka ga wato alkhairin da a cikinsa ya fi yawa, to tunda babu aya, babu wato ainihin hadisi, kuma babu maganganu na magabata a da, tunda sabo ne, to a nan za su yi hukunci na ganin maslaha akan wannan abu. To amma kamar yadda malamai suke cewa, wannan abun a wanda duk ce zai haramta shi sai kaga ya faɗa rami, saboda duk wani ta'arifi da zai ba kuɗi sai kaga an zo an kawo dai, sai kaga malaman da suka ba da halacci na wannan abun sai kaga sun fi shi ƙarfin hujja. Ni ina faɗa ne akan kawai wakilci na abin da na saurara na malamai. A taƙaice abin da zan ce a nan shine, idan kai kwaɗayi na kuɗi ya sa ka sai suwa, shi wanda zai saya shi bai son kuɗin ne, yana son kuɗin ne ya saya, to kai me yasa ba za ka riƙe naka ba? Gaskiya yan uwa, duk da yake bana son bidiyon nan ya tsawo, ina baka shawara, idan kana mining, tunda baka kashe ko sisin kwabo, ka riƙe Pi ɗinka, coins ɗinka, ka riƙe abinka, ka riƙe abinka, kada ka sai suwa. Me zafi da zaka ɗauka ka sai suwa, inda abu ne wanda ka ka wahala wurin samun sa? Abun nan within 3 seconds, kamar yadda na ce ɗazu, kana taɓawa shikenan zai ci gaba da mining. To rigima ta mi? Sai ka zo kana cewa sai ka sai suwa saboda yunwa. Ni ba na ba cikin masu ba da shawara irin wanda wani ya cewa ko da zaka sai suwa ka sai da irin kana 100 ka sai da 40 ka bar 60.
Wallahi ko ɗaya kar ka sai suwa in za ka bi shawara ta, ka ajiye. Yau ko da Pi ya zama ƙarya, ba ka yi hasara ba, ba ka ji kunya ba. Bayani kai na kadan ka ji an ce kaza, kai bayani, me abin kunya ciki? So dama yanzu mutum ya zo ya magana wadda a shararun magana, daga baya kuma ya sha abun abu ne wanda ake tunanin cewa ana tunanin zai zama abin da za a zama karɓa.
Ballantana
Wasu na ganin free, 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 ba magana duk free ba, da yake ban so in tsananta bayani, ba magana free ba ne, domin lokacin da ka taɓa hannunka haka, wannan taɓa da ka yi aiki ka yi, wayan ka ma ya kuɗi ce, datan ka da ka amfani duk da yake bata da yawa wadda za a ja, ita ma kuɗi ce, kula da kake yi da shi kuɗi ne, KYC da za ka yi shi ma ai wahala ce. Eh, to na ga wani ɗan uwa dai ya yi maganganu masu kyau gaskiya. Kana haka gaskiya abin da ke baku shawara, yan uwa masu wato mining, ku riƙe coins ɗinku, ku riƙe coins ɗinku, ko in ce tokens ɗinku, ku riƙe Pi coins ɗinku, kada ku sai san kowa. Wallahi ya tabbata ni ɗin nan, wallahi ba a nan Sokoto ma, wallahi akwai wanda suka kira ni suka ce an siye, wani ya siye, ya ce zai sai shi naira dubu dubu, suka jiya suka ce suna saya, wallahi akan za su ƙara mai suke. Akwai wanda za su sama ƙwara 100, naira dubu so 100, 100,000. Shin bai son 100,000 ne? Idan da bai san yi, bai ji labarin abin ne har da haka ku kun zo kun yi wahala, wani ya tuya shanye daɗi. Kuma dama haka shine ka sababar da matsala ta rayuwa da talauci. Shi mai kuɗi ya san sirrin abin. Akwai wanda wallahi bai taɓa mining ɗin gaba ruwansa, amma da zaran ya je ya karɓu zai ce a samo mini yaran nan da suka yi mining. Wani wallahi ko miliyan 2 zai iya baka da ƙwara 50 in ya san abin ya daraja haka. In ya baka, ya san cewa to zai yi wannan darajar. Kai kuma kana kwaɗayi sabo ɗan miliyan 2, sabo wanda bai taɓa riƙa naira miliyan 2 ba. A'a. Da haka abin da ke so in ce a nan shine ka riƙe kayanka tunda dai ba kuɗi ka saka yi shi ba. Wannan shawara ce wa, shawara ce, babu dole. Idan saboda wani wasu yaran mu ba su da mutunci, wani kana ganin sa a social media ka san cewa ya girme ka, ba warin ka ba ne ba. Saboda kun haɗa wato wuri guda da shi a social media, ba shi ka nufin ka mai duk abin da ka ga dama ba. Wannan ba shi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, yake cewa laisa minna man lam yu'azzim kabirana wa lam yarham saghirana, wanda bai girmamar da manyan mu haka bai jin kankananan mu.
baya tare da
Don haka ba wai mutunci ba ne ba kawai duk wanda ya zo idan yana magana kan abu ka zo kana zagin sa ko ka ci masa mutunci saboda rashin sanin ya kamata. Wannan ba tarbiyya ce ta addinin musulunci ba. Saboda haka shi yasa a wasu lokutan dole sai ka yi taka tsantsan kan wasu abubuwa. Wannan dalilin da yasa a cikin bidiyoyi na bana taɓa cewa kai following ɗina, saboda in ka ga na cincimta kai following ɗina, kai zaka following ɗina. Ban taɓa cewa ba, ban taɓa cewa ba. Saboda mi? Saboda kada idan na ci kai following ɗina ya zama na kai inda kai following ɗina baka da mutunci ma. To kaga in kai following ɗina baka da mutunci na wani bidiyo kuma sai ka gara ka kasa haƙuri, mi za ka yi? Amma in ka following ɗina, na san ka yadda da abin da nake yi, shi yasa kai following ɗina insha Allah. Saboda haka yan uwa, abin da zan ce kenan. Akwai bayanin da zan ƙara gaba, amma na ga bidiyo ya kai kusan minti 8 da kuma sakan sakan wani abu, don haka nan zan ɗan dakata. Idan har akwai wani tambayoyi game da wannan, insha Allah zan ƙara da bidiyo don akwai bayanai masu yawa. Illa ne tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.